Jarumi Darusi ya ga abin da ke shirin faruwa, sai ya ƙwala kabbara da ƙarfin gaske, kuma ya daka tsalle sama daga inda yake gumurzu tamkar an harbo shi daga cikin kibiya. Ya yi filfilwa a kan dakarun da ke shirin sassara Suzaina, ya zabga musu naushi a kan fuskokinsu. Su duka a lokaci guda suka tarwatse, kowannensu sai gashi ya furzo gudan jini gami da haƙori guda daga cikin bakinsa. Ƙarfin naushin kuma suka kife ƙasa a matuƙar galabaice, al'amarin da ya matuƙar baiwa sauran samudawan dakarun mamaki kenan, kuma ya fusata su ainun. Suka taso wa Darusi gaba ɗayansu da su yi masa rubdugu da za su yi filla-filla da sassan jikinsa. Kaico, idan mutum ya yanka kazar wahala dole ne ya fige. Hakika wanda duk ya dogara da Allah ba mai taɓa tozarta sa. Ashe lokacin da jarumi Darusi ya ƙwalla wannan kabbara da ƙarfi, sai ya ci gaba da yi wa Allah kirari a cikin zuciyarsa, yana mai neman tsari daga waɗannan samudawan dakaru. Ai kuwa nan take ya ji wani irin gagarumin ƙarfi yana shigarsa cikin jikinsa wanda bai taɓa ji ba. Sai da ya ji kamar zai iya aza gammo a kansa a ɗora masa duniya gaba ɗayanta ya yi dako. Ha! Kai, madakin gini, wannan jarumtaka kuwa? Najib dai yana mamakin wannan jarumtaka. Kufa. Maimakon jarumi Darusi ya ci gaba da yaƙar dakarun da makami, sai ya yarda takwabinsa, ya rinƙe buge makaman da ke hannunsu suna zubewa ƙasa, kuma ko hannu suka haɗa da shi take suke karyewa. Idan kuwa ya danƙe hannun mutum ko ƙafarsa, sai dai ka ji ƙal ya kakkarya ta tamkar ya karya silin kara. Duk sa'ad da suka kawo masa sara, sai dai su ga suna samun iska saboda kaucewar da yake yi cikin baƙin zafin nama na gaban kwatance. A hankali samudawan dakarun suka rinka kurma ihu sakamakon tsananin zafi da zukin da suke ji, suna zubewa ƙasa nakasassu. Ko da wannan hadimin sarki Damnash ya ga wannan irin ɓarnar da ake yi wa dakarunsa, sai ya firgita ainun, ya ruga da gudu zuwa wannan ɗaki wanda su Darusi suka jiyo motsi. Waɗancan samudawan dakaru guda 40 kuwa waɗanda suka kama su Salira suka ɗaure, ko da suka jiyo ihun 'yan uwansu a cikin gidan, sai suka ruga gaba ɗayansu zuwa cikin gidan domin su kai ɗauki. Suna shiga suka iske tuni jarumi Darusi ya bazar da kimanin mutum 60 daga cikin 'yan uwan nasu. Ko da ganin haka sai suka juya da baya da gudu suka nausa cikin daji. Ganin haka sai ragowar tsirarun da ke yaƙar Darusi su ma suka tsere suka bar shi a tsaye tare da nakasashen. Eh, lalle jarumi Darusi sadauki ne kamar Najib. A sannan ne Darusi ya ruga zuwa inda Suzaina ke kwance, ya tashe ta zaune. Kawai sai ya ga ta goge jinin da ke kan hancinta da bakinta da kanta, sannan ta dube shi cikin murmushi ta ce, "Kada ka damu ya kai masoyina, babu abin da ya same ni, ƙyale ni na ɗan huta saboda na bugu sosai a ciki. Maza ka ruga zuwa cikin ɗakin nan ka ga ko meye a ciki." Ba tare da gardamar komai ba kuwa sai Darusi ya miƙe zumbur ya ruga zuwa cikin ɗakin. Yana shiga sai ya ga ashe akwai wata rijiya a gefe ɗaya wacce a farkon shigarsu ɗakin ba su ganta ba, amma yanzu an kauda murfinta daga kanta. Ko da Darusi ya leƙa cikin rijiyar sai ya ga ashe hanya ce ta fita daga cikin gidan. Nan take ya gane cewa a ɗazu da suka jiyo motsi a wannan ɗaki wani ne ya shigo yanzu, kuma wannan hadimi ne ya fice daga cikin rijiyar ya tsere. Take Darusi ya ayyana a ransa cewa duk yadda aka yi attajirin da ya sayarwa da sarki haja shine ya tara waɗannan dakaru, kuma lallai akwai abin da ya zo nema, ko shakka babu yana daga cikin maƙiya. Cikin hanzari ya dawo wajen Suzaina ya taimaka mata ya tashe ta tsaye. Suka fice daga cikin gidan tana ɗingishi. Da fitarsu sai suka kicibus da Salira da Yazirina kwance a kas kuma ɗaure cikin raga suna ta faman sharar bacci. Cikin kaɗuwa da mamaki Suzaina ta dubi Darusi ta ce, "Waɗannan kuma menene ya kawo su nan? Ko kuwa sato su aka yi?" Ko da jin wannan tambaya sai jarumi Darusi ya gyaɗa kai ya ce, "Ba sato su aka yi ba, da kansu suka kawo kansu." Suzaina ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Ko dai suna son su munafurce mu ne?"
Ko kuma su haɗa kai da maƙiya? Darusi ya ce, ai baki da tabbas, kawai kina zargi ne. Yanzu yaya za mu yi da su? Suzaina ta ce, kawai ka bar su a nan inda aka gansu, in ya so wayansu da ƙarfinsu ya ƙwace su. Darusi ya ce, a'a, idan muka bar su a nan maƙiya suka dawo suka riske su za su iya hallaka su. Ba ƙaramin asara ba ce rashin Salira da Yazirina, saboda idan suka karɓi addinin Allah za su musulantar da mutane da yawa waɗanda ba mu san iya adadinsu ba, saboda su masu jama'a ne. Ko da gama faɗin hakan sai Darusi ya sa takwabinsa ya yanke ragar da ke da ta lulluɓe Salira da Yazirina. Kawai sai ya kamo dokinsa ya ɗora Salira da Yazirina a kai, sannan ya dubi Suzaina ya ce, ai sai ki hau kan naki dokin mu tafi. Nan fa gardama ta karke tsakaninsu. Suzaina na cewa sai dai ya zo ya hau nata dokin ko kuma ita ma ta taka da ƙafarta. Cikin alamun fushi ya dube ta ya ce, kin san cewa haramun ne haɗa jikina da naki, tunda ke ba matata bace kuma ke ba muharramata bace. Ko daga faɗin hakan sai Darusi ya ja linzamin dokinsa ya yi gaba, Yazirina da Salira na bisa dokinsa suna ta faman sharar bacci. Suzaina ta yi tsaki ta ce a ranta, ba zan iya jiran sai mun dawo daga kogon taskar ajali ba sannan na sami ikon kusantarka, dole ne na tafi a matsayin matarka. Nan take ita ma ta kaɗa dokinta ta bi shi a baya da sauri suka tafi. Al'amarin Sarki Damnash kuwa, lokacin da ya baro turakarsu Salira bayan ya caje ko'ina bai ga waɗannan taswirar da yake nema ba, sai ya yi amfani da ƙarfin sihirinsa ya dawo masaukinsa a cikin daƙiƙa 10 kacal. Ko da ya bayyana a ƙofar gidan ya ga dawakai guda biyu a ɗaure, sai jikinsa ya bashi cewa lallai maƙiya ne suka zo. Domin haka sai ya zagaya bayan gidan ya buɗe wannan hanya ta sirri da ke ƙarƙashin ƙasa ya shige gidan, bai ɓullo ta ko'ina ba sai cikin wannan ɗakin rijiyar. Daidai wannan lokaci ne Darusi ya fara samun nasara a kan Samudawan dakarun. Nan Sarki Damnash na fitowa daga cikin rijiyar sai ga wannan hadimin nasa mai kama da shi ya shigo a firgice. Yana ganin Sarki Damnash sai ya dube shi cikin ɗimauta da tsananin tsoro ya ce, ya shugabana, jarumi Darusi ne ya shigo gidan nan, gashi can yana ta karya waɗannan dakarun da ka hayo. Tabbas in ya gama da su kanmu zai dawo. Ka tuna cewa sa'ad da kake da hannayenka ma ya sami nasara a kanka, bare yanzu da kake da guda ɗaya. Idan baka bar nan ba yanzu har abada ba za ka ɗauki fansa ba akan Darusi, kuma ba za ka taɓa cika burinka ba na mallakar dukiyar da ke cikin taskar ajali. Ko da hadimin ya zo nan a zancensa sai hankalin Sarki Damnash ya tashi ainun kuma ransa ya ɓaci a lokacin da baƙin ciki mara misaltuwa ya turnuƙe shi. Kawai sai ya zara takwabinsa da lafiyayyen hannun nan ya yunƙura zai fita can inda ake wannan gumurzun ya fafata da jarumi Darusi, amma sai hadimin nasa ya janye shi suka shige cikin rijiyar mai matattakala. Suka manta ba su rufe ba. Shine dalilin da ya sa jarumi Darusi ya ga rijiyar Damnash da hadiminsa suka ɓace ɓat, ba su bayyana a ko'ina ba sai a wani gida daban wanda suka kama da ke can kudancin birnin. A cikin tsakiyar falon gidan suka bayyana. Sarki Damnash na ta huci gami da cije leɓe saboda tsananin fushi. Kawai sai ya zauna a kan kujera ya yi tagumi. Shi ma hadimin sai ya je ya zauna a kan wata kujerar da ke gefe ɗaya. Duk su biyun suka yi tagumi. A daidai wannan lokaci ne wata zuƙeƙiyar kuyanga ta shigo cikin falon ɗauke da tambulan giya gami da kofuna guda biyu ta ajiye a gabansu, kuma ta zuba wa kowannensu ruwan ta miƙa musu. Maimakon Sarki Damnash ya karɓi kofin ya sha, sai ya buge hannun kuyangar ya daka mata tsawa yana mai korarta. Kuyangar ta miƙe da sauri jikinta na tsuma ta fice daga cikin falon. Faruwar hakan ke da wuya sai Sarki Damnash ya dubi hadimin ya ce, tunda dai yanzu asirinmu ya tono, babu sauran batun ɓoye-ɓoye, ka je can wajen alƙalan gasar da sarkin garin nan ya shirya, ka bayar da sunana a cikin jaruman da za su yi wannan gasa. Ko da jin wannan batu sai idanun hadimin suka zazzaro.
Ya dubi Sarki Damnash cikin firgici ya ce, "Ya shugabana, ai idan ka bayyana kanka kama ka za a yi ko a tsare ka a kurkuku." Ko da jin wannan batu sai Sarki Damnash ya bushe da dariya ya ce, "Kai ba sarki ba ne, shi yasa baka san cewa kashe sarki ba abu ne mai sauƙi ba. Ka tuna cewa sarkin garin nan da jama'arsa sun karɓi addinin Musulunci, sannan kuma Jarumi Darusi ba shi da burin a yi ta zubar da jini a doron ƙasa. Ya fi son jama'a su karɓi addinin nasa ya yaɗu ko'ina. Idan na shiga wannan gasa, Darusi da sarkin garin nan za su yi murna da hakan, saboda a tunaninsu zuciyata za ta karaya bisa ganin irin abubuwan al'ajabin da Darusi zai yi na jarumtaka akan hanyarmu ta zuwa kogon taskar ajali, har na yi imani na karɓi addininsa. Jama'ar da ke ƙarƙashina sun fi miliyan 10, kaga ashe ina karɓar addini su ma za su karɓa. Abin da ba su sani ba shine babu wata masifa da za ta iya sani na bar addinina na iyaye da kakanni da kuma al'adun da na gada daga gare su. Zan yi amfani da wannan dama ne kawai na mallaki dukiyar da ke cikin taskar ajali, sannan na kashe su Darusi na zamo sarkin duniya." Ko da gama faɗin hakan sai Sarki Damnash ya sake bushewa da dariya a karo na biyu, ya yi ta ƙyalƙyala dariya kamar ba zai daina ba. Ni kaina da nake muku karatun ɗin nan, wato Najib, na ɗan tsorata da dariyar tasafa. Ko da ganin haka sai shi ma hadimin ya tsaya ya taya shi yin dariyar. Suna cikin wannan hali ne ɗaya hadimin da ya je gidan sarki karɓo kuɗi ya shigo cikin falon ɗauke da ƙatuwar akwati, fuskarsa cike da annuri. Kawai sai ya ajiye akwatin a gaban Sarki Damnash, ya buɗe ta, babu komai a cikin akwatin face lu'u-lu'u. Ko da ganin wannan dukiya sai Sarki Damnash ya bushe da mahaukaciyar dariya farin ciki, sannan ya ce, "Sarki ya siyi baƙi da kuɗinsa, waɗannan kayayyaki dukkaninsu ba kaya ba ne. Muna barin garin nan don tafiya kogon taskar ajali, kayan za su rikiɗe zuwa dakarun baƙaƙen aljanu su ci birnin nan da yaƙi. Mata da ƙananan yara kaɗai za a bari a raye. Kaga kenan ina dawowa daga kogon taskar ajali a nan birnin zan fara yada zango na yi sha'anina." Ko da jin wannan gagarumin shiri sai hadimin suka rungume Sarki Damnash suna masu yi masa kirari da jinjina. Kwatsam sai suka ga Sarki Damnash ya murtuƙe fuskarsa a lokacin da hawaye ya zubo masa cikin kaɗuwa. Suka janye jikinsu daga cikin nasa suka dube shi a firgice. Babban hadimin da ƙaramin suka dubi junansu, sannan babban ya ce, "Ya shugabana, ina dalilin wannan sauyin yanayi a tare da kai farar ɗaya?" Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Damnash ya yi ajiyar numfashi, sannan ya ai iya gumurzun da gwagwarmayar da na yi a rayuwata ba a taɓa fitar mini da koda ɗigon jini ba a fili da bare a yi mini wani babban rauni. Amma sai gashi Jarumi Darusi ya sare mini hannuna guda. Yanzu gashi zan zama sarkin duniyan nan kaf, amma ba ni da hannu guda. Cika buri kenan wai nakasa ga sarki ba ƙaramar ƙanƙanta ba ce. Na rantse da darajar ikona sai na yi wa Jarumi Darusi kisan wulaƙanci irin wanda ba a taɓa yi wa wani mahaluki ba a doron ƙasa. Sai na wulaƙanta gangar jikinsa yadda labarin wulaƙantarsa zai baza duniya baki ɗaya. To fa, ni ma dai jin wannan zancen na Sarki Damnash ya sa zan tsaya a nan.